Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Rumaisa wanda Fauziya D. Suleiman Mrs. Bello Q4Q ta wallafa. Ana iya tuntuɓar mu a kan lambobin waya 08097710008 ko kuma 08136632048. To idan dai masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Salima ta bayyana a gaban baffanta da har yake cewa ba dai shashashen yarinyar nan ta gurin Doro da ta tafi yawon shashanci ba ce, me ya dawo da ke cikin zuriyar mu har fa mahaifinki ya rasu baki zo ba, Salima? Ta sun koyar da kanta kamar gaske tana faɗin, baffa ya haƙuri, tsautsayi ne ya fitar da ni, amma yanzu da magana mai daɗi na zo muku domin na sami wanda zai aure ni ne. Baffan ya ɗan jin jikinsa ya fara yin sanyi, ya koma ya zauna yana ci gaba da mita. Abin da ya sanya zan rangwanta miki ɗaya ne, domin na san shashancin da kike bayan kanki ba ne, haƙƙin 'ya'yan jama'a ne da mahaifinki ya lalata ke binki, domin an ce idan kai lalata da ɗaya wani sai an yi da taka. Ina ma yana duniya ya ga sakamakon mummunan aikinsa, ko da yake tun kafin ya rasu ai ya gani, duniya ta nuna masa halin nata. Allah dai ya ƙare shirya ki, ina wanda zai aure ki ɗin, je kiki shigo da shi, tunda hannunka bai taɓa ruɓewa ka yanke shi ka yadda, ko mun ƙi ko mun so ta mu ce ki, don ba a sake wa tuwo suna. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Salima ta tashi ta nufi ƙofar gida cike da farin cikin yadda komai ya zo mata da sauƙi. Da tadda Jabir yana jingine jikin mota ya saƙala hannunsa. Tun daga soro take kallonsa cike da farin ciki. Lallai ta tsinci dami akala da ta sami mutum kamar Jabir. Ta isa kusa da shi tana dariya ta ce, Baffa ya ce ka shigo. Bai ɓata lokaci ba ya nufi cikin gidan da sallamarsa. Baffa ya ƙura masa ido yana yabawa da zaɓen da ɗiyarsu ta yi. Nan da nan kuwa aka shimfiɗa masa tabarma ya zauna. Cikin girmamawa ya gaida baffan nata, aka kawo masa damammiyar fura da nono, ya ɗan sha kaɗan ya godiya, sannan suka fara magana da baffan. Na ji daɗin yadda ka tsamo Salima daga halaka. Tabbas duk cikin gidanmu kowa yana baƙin ciki da hakan. ‘Yan uwanta da suke damuwa da halin da ta jefa kanta da labarin mutuwar mahaifinsu har yau ba mu koma ganin su a garin nan ba. Kaga idan ta yi aure suka samu labari za su ji daɗi. Allah dai ya sa maka albarka, amin. Jabiri sun koyar da kai yana faɗin, amin baffa, na gode. Daman na ce gwara na zo na ga danginta, in ya so bayan na tadda mahaifina da maganar sai a fara batun neman aure, domin da gaske nake aurenta nake son na yi. Baffa ya ji daɗi matuƙa ya dinga godiya. A ranar suka baro garin suka koma Ibadan, gaba ɗaya Jabir ya sanya Salima ta tattaro kayanta ta koma gidansa, domin a ce wasa tunda magana aure ta shiga tsakani dole ne ya yi kaffa kaffa da ita, zai shirya tafiya Kano ma, amma da ita zai tafi. To a Kano tabbas Jabir ya san ba wani shahararren son Salima yake ba, ha Salima ya yanke shawarar aurenta ne kawai domin kare kansa daga fadawa cikin halaka, amma sai ya tsinci kansa yana tsananin kishinta, ko don ya kasance daga jinsin maza masu kishi, hakan ne ma ya sanya ya yanke shawarar tahowa da ita Kano. Sannan suka iso Kano ya tsare ta da tambayar wa ta sani a Kano, domin ba zai yadda ta sauka a otal ba. Ta yi ɗan jim sannan ta ce, mutum ɗaya na sani mai rakaransi, ko za ka kai ni can? A gurinsa da babu gwara ba daɗi, don haka kai tsaye wuce da ita gidan mai rakaransi ɗin. Bai ma shiga ba saboda hanzarin da yake yi na ya haɗu da Rumaisa, sai dai sanda ya kama hanyar gidan nasa gabansa ya fara faɗuwa. Sai a yanzu yake ganin tsabar wautar da ya yi. Duk da dai yana ganin yana da hujja da zai baibaye Rumaisa da ita, amma tsananin kishinta yakan firgita shi matuƙa. Amma ya ya iya? Dole ya shahada ƙuda. Rumaisa ta ci kwalliya matuƙa, ta sha lalle ƙafa da hannu, kannan ya sha gyara.
Idan ta yi kwalliya aka faɗa maka shekarunta za ka iya musawa saboda ta iya ɗaukar wanka matuƙa da gyara. Gaba ɗaya hankalinta yana ga isuwar mijinta. An yi sa'a ranar babu makarantar Islamiyya, don haka suna jin hon ɗin motarsa suka dinga 'yan rigirgi ita da yaran gurin fita waje. Yana fitowa daga mota ko kullewa bai ba, ya tari 'yan biyun ya rungume su yana juya su yana dariya. Ibrahim da Ismail da Yakuba suka isa suna masa sannu da zuwa. Da sakin fuska ya amsa musu yana dariya. Rumaisa kam ta yi tsaye tana kallon sa cike da farin ciki. Ya isa kusa da ita yana dariya ce, ya aka yi ne madan, na ga kin tsaye kina kallon mu. Ta yi dariya ta ce, to ai gani ne kafi ɗaukin ganin yaran naka ko? Suka nufi cikin gida suna dariya. Bayan sun gama shagalinsu ta ce da yaran, oya maza a je ciki a ƙyale Abba ya huta kuma. Yaran suka bar falon suna dariya. Kamar jira yake su tafi, ya tashi isa kusa da ita yana dariya da faɗin, gimbiya kin ga yadda kika wani ƙara kyau. Allah Rumaisa ki gaya min sirrin nan naki. Kullum kina ƙara dawowa eh yarinya, ni kuwa sai tumbi nake ƙarawa. Ta yi dariya sosai cike da jin daɗi ta ce, to ai daman shekaru ba ɗaya ba ne, kowa ya san tazuru na aura. Sai kuwa ta tashi ta gudu tana dariya, ya bi ta da kallo shi ma yana dariya. Au, haka kika ce ko? Za mu gamu ne yarinya. Ta dawo ɗauke da lemon da ta haɗa da abarba da citta, ta haɗo da kofi ta kawo masa. Ya amsa yana sha yana janta da hira. Kwana ɗaya ya wuce amma ya kasa sanar da ita abin da yake ransa, ya kuma kasa fita ya je inda Salima take, domin idan ya iso garin Rumaisa ba ta barin shi ya matsa ko ina, ko da yaushe tana makale da shi, idan fita zai yi ma tana biye da shi kamar jela. Don haka ya kasa samun damar da zai iya zuwa ya ga Salima, sai dai waya da ya mata a ɓoye ya sanar da ita ayyuka ne suka yi masa yawa. To a can gidan mai karansi mai ta dubi Salima ta ce, sha sha sha, wato kin ya da ni ko? Wallahi Salima ba ki yi alkawari ba. Ni wanda ya kawo ki ma Allah kamar na san shi, ko ba Jabir ba ne ba. Salima ta waro ido waje ta ce, tabbas shi ne, a ina kika san shi karansi? Na dai san bai da shige-shige. Karansi ta yi dariya ta ce, banza, ni fa 'yar garin nan ce, unguwan mu ɗaya da shi kafin na ɓalle na taho bariki. Ai har matarsa na sani Rumaisa, suna bala'in son juna. Abin da ya bani mamaki, sanin da na yi masa gentle yanzu kuma na gan shi da ki, na san mutum ne mai tsaurin aƙida da miskilanci. Rumaisa ta yi dariya ta ce, bari ke dai ƙawar, ai tsintar dami na yi akala. Yanzu haka ya zo da ni don kada na bi wasu samarin ne zai fara tuntuɓar iyayensa akan magana aure na. Mai karansi ta war ido waje a tsorace har da miƙewa zaune daga kwancen da take. Ta ce, kada ki gaya min zancen banza. Jabir ɗin ne zai aure ki Salima? Anya kuwa cikin hankalinsa yake? Salima ta yi dariya. A to, shi ma ya sani. Ko cikin hayyacinsa yake ko ma ba cikin hayyacinsa yake ba, ai wannan matsalarsa ce. Ni dai tunda ina son shi ai farin ciki zan yi da auren mutum kamar sa. Wani abu na ƙyashi hassada ya ɗarsu a zuciyar Mairo, ta koma ta zauna tana faɗin lallai biri ya yi kama da mutum, amma Allah baki dace da shi ba domin kin doki hancinsa matuƙa. Salima ta sake yin dariya ta ce, kin ga don Allah bar wannan batu. Ni ba ni labarin matarsa ma don wallahi ta yi matuƙar tsone mun ido, na tsane ta matuƙa. Kina ganin tunda muka iso garin nan sau biyu ya kira na a waya saboda tsoron da yake bala'in ji. Ni kan ita ce mace ta farko da idan aka ce ta sheƙa barzahu zan yi farin ciki da haka. Mairo ta taɓi baki tana faɗin, ai za ki iya komai Salima, shi ma bai san kara da kiyashi ya ɗauka ba. Ɗaukan marar sani, amma dai a ji tsoron Allah dai. Salima ta sheƙe da dariya tana faɗin, Hajiya yaushe kika zama ustaziya ne? Amma kin san wani abu? Zan neme shi ta Facebook ko BB mu yi chatting ta can don wallahi ina son man ɗin matuƙa. Da fashe da dariya cike da nishaɗi. To ya tafi gidan iyayensa sun gaisa, son samun sa sai ya fara sanar da Rumaisa sannan zai gaya wa kowa domin ya fi jinta akan kowa. Ita kuma Rumaisa Tana zaune a falo tana kallo, sai kawai ta hango 'yar iPad ɗin mai gidan nata. Tabbas ta kwana biyu ba ta yi chatting ba, don haka ta matsa ta ɗauka ta fara kunnawa. Ta yi sa'a kuwa bai log out ba, don haka kai tsaye ta fara shiga cikin gidansa ta fara chatting da friends ɗinsa. Abin da ke burge ta da mijin nata bai wuce duk yawancin abokan nasa maza bane ba. Matan kam sai tsilli-tsilli, su ma yakan jima ko gaishe shi suka yi bai ba su amsa, don haka ne ya sanya ba ta faye damuwa da binciken komai nasa ba. A'a, tana ƙoƙarin fita hankalinta ya kai kan sunan Salima. Mamaki ya cika ta, don haka da sauri ta fara shiga cikin saƙonnin da suke tura wa juna. Gabanta ya fara faɗuwa da ta ga irin hirar da suke yi. Duk da mafi yawancin hirar Salima ce ke yi, amma maimakon ya kore ta ko ya yi blocking ɗinta kamar yadda ya saba, sai ya gama yana tura mata da amsa da dai sauran kalamai irin haka. Hankalinta ya fara tashi matuƙa. Ta tabbatar lallai Salimar akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da mijinta. Cikin azama ta fara bin profile ɗin Salima, ta shiga wall ɗinta da photos ɗinta. Hotunan da ke manne cikin gidan nata ne suka ƙara ɓata mata rai da maganganunta na wall. Tabbas babu alamun mutunci a tattare da yarinyar. Ta kuma shiga kan inbox ɗinsa, sai ta kula ta hau, domin koriyar danja ta nuna mata. Kafin ta iya kaiwa ga fara cewa wani abu, saƙon Salima ya fara shigowa. Ya aka yi darling, ka haye net ɗin kenan? Ina nan kewarka ta cika ni, wai yaushe za ka iso ne? Don Allah ka gaggauta zuwa inda nake, na gaji da gadin gidan currency. Sai gabanta ya yanke ya faɗi, tsoro mai tsanani ya shige ta, amma bata iya rubuta komai ba. Wani saƙon kuma na Salimar ya kuma shigowa. Waya kai shiru ne baka ce komai ba? Haba mai ni, don Allah ka ce wani abu mana. Ai cikin azama Rumaisa ta kashe iPad ɗin gaba ɗaya, ilahirin jikinta rawa yake yi kamar ana kaɗa mata gangi. Idan ta ya fara zub da hawaye, zuciyarta ta fara zafi. Tabbas tana da wani irin kishi da ba kowace mace ke da shi ba a duniya. Ta rasa wani irin so take wa mijinta. Wata irin juwa ta fara saukowa tana rufe ta. Da ƙyar ta koma ta zauna a kan kujera. Sai ta ga garin yana juya mata, ta ga kwanciya ta fi dacewa da ita. Don haka ta lallaɓa a hankali ta nufi ɗakin baccin nata ta kwanta lamo a kan gado. Ashe kuka ma rahama ne ga ɗan adam, sai yanzu ta tabbatar da hakan, domin ta yi ta yi ta yi kukan ya ƙi zuwa, sai ɗaci da maƙaƙi da zuciya take mata. Daga yanayin kalaman Salima ta tabbatar ba ɗiyar mutunci ba ce ba, da alama kuma sun yi nisa a soyayya da mijinta. Tabbas ba ta raba ɗaya biyu, ita ce wacce ta kira ta a waya kwanaki ya wayance mata ya ce wata bosu ce daga ofis ɗinsu. To da yake bai fita da wuri ba sai bayan sallar isha'i, idan kuma ya tadda mahaifinsa sukan jima suna hira, har yau ma an yi sa'a sun jima ɗin suna hira, don haka bai bar gidan ba sai wajen 11 saura sannan ya nufi hanyar gidansa. Yana tafi a mota ne ya fara neman layin Salimar. Kira ɗaya ta ɗauka ta ƙanƙame wayar kamar za ta maida ta jikinta. Ta kashe murya ta ce, ha ba my darling, kuma sai na yi ta magana ka yi min shiru. To bai gane abin take nufi ba, don haka ya fara rarrashinta. Amma ai na gaya miki yadda Rumaisa take da tsananin kishi ko? Ki kwantar da hankalinki, komai ya kusa zama daidai. Wani irin mugun kishi da tsanar Rumaisa suka kuma ziyartar zuciyarta har ta gaza danna kishinta a wannan karon ta ce, wai kai da an yi magana sai ka kama faɗin matarka, amma ai kowa ma yana da kishin ko? Ko kana zaton ita kaɗai ce mai kishi? Ya yi dariya kamar magana bata dame shi ba, ya ce, amma a duniya kafin a sami macen da ke so na kamar Rumaisa za a jima. Idan kika ji tarihin soyayyar mu za ki sha mamaki. Sai kuma aka yi akasi, tana da bala'in kishi matuƙa, don ban taɓa zaton zan iya ƙara kallon wata mace da sunan aure ba, har kuma zuwa yanzu ina fargabar tunkara ta da maganan nan Salima. Da ya san yadda take jin bala'i da takaici a ranta duk sanda ya ambaci Rumaisa, da ya daina faɗi, wai har yake wani zugata.
Tabbas ba ta da abar tsana sama da Rumaisa a yanzu. Sai ta ja tsaki ta ce, to wai hira za mu yi ko zancen matarka, Jabir? A kubul take maganar. Shi kam dariya kawai yake yi, ya ci gaba da kular da ita. Kowanne ma za mu iya yi, domin kowanne yana burge ni. Takaici ya sanya ta kashe wayar da sauri. Ya yi dariya daidai lokacin da ya iso ƙofar gidansa ya fara matsa hon. Da azama mai gadi ya taso ya buɗe masa yana masa da zuwa. Ya amsa ya nemi guri parking ya wuce cikin gidan kai tsaye. Falon nasu ya shiga sai ya ji gidan shiru, alamar kowa ya bacci kenan. Sai dai abin da ya bashi mamaki bai wuce ganin talabijin tana yi ba kuma babu kowa. Lokuta da dama ya san idan yana gari Rumaisa takan ƙi yin bacci ko ƙarfe nawa zai kai, amma yau sai ya gabata falo. Can ya hango iPad ɗinsa ya shi a ƙasa. Da sauri ya nufe ta ya ɗauka ya adana ta, sannan ya kashe komai na falon ya nufi ɗakinsa kai tsaye. Saɓanin yadda ya zata bai ga Rumaisa a gadonsa a kwance tana jiransa ba. Kai tsaye ya shiga ban ɗaki ya wanka ya matsatsake jikinsa da tattausan mansa, sannan ya nufi ɗakin Rumaisa kai tsaye. Yana sanye da kayan bacci. Da ya tura ƙofar sai ya ji ta a buɗe, don haka kai tsaye ya shiga. Can tsakiyar gado ya hango Rumaisa ta nannaɗe jikinta tamkar mai jin sanyi. Ya yi ɗan murmushi cike da nishaɗi domin ya san yau 'yan rigiman ne a kanta tunda ta ƙi zuwa ɗakin nasa. Ya haye kan tsakiyar gadon yana dariya, sai dai tamkar ya yarfa mata wuta ta hankaɗe shi ta tashi a firgice tamkar wacce ta hau iskoki. Ya tsaya yana kallon ta cike da tsananin mamaki. Ita kan nuna shi ta yi da hannu tana faɗin, kada ka sake ka koma taɓa ni azzalumi macuci, yau dai Allah ya toni asirinka. Jabir ya tsaya yana kallon ta cike da matuƙar mamaki. Tabbas babu ko tantama matarsa aljanu ta hau, abinda bai taɓa gani ba tsawon zamansu. Don haka ya fara ƙoƙarin karanta addu'a yana tofa mata. Abin da ya kuma hasalar da ita kenan. A fusace ta ce, kada ka koma min tofi, kai ka dace da addu'a domin ko irin mu'amalar da Allah ya haramta kake. Yau ka sani na ga duk chatin ɗin da kake yi kai da wata Salima. Sai gaban sai mugun bugawa, hankalin sai tashi matuƙa. Sai ya gano maganar da Salima ke gaya masa tana ta magana yayi shiru, wato Rumaisa ce ta ɗauki iPad ɗinsa, ita kuma ta yi zaton shi ne ta saki baki. Amma sai dake a fili ya sha kunu ya ce, au, don kin ga hiranmu da Salima kike kira na azzalumi macuci Rumaisa, to ki sani Salima auren ta zan yi. A yanzu kan na zo da shirin sanar da ke auren ta zan yi. Don haka sai ki ci gaba da azamar yin duk abin da ya ga dama. Yabba, idanun Rumaisa suka kuma yi waje, wani irin tsoro ya kuma shiga ta. Cikin rawar baki ta fara magana, Jabir, yaushe ka fara ƙarfin halin tunkara ta da magana irin wannan? Yaushe ka fara ƙoƙarin cin zarafi da mutunci na? Tabbas ka sauya, ba kai ne mijina mai sona da yi min alƙawura kala-kala ba. Wayo na shiga uku. Sai ta ɗaura hannu a kai ta fara zunduma ihu. Ya duka mata tsawa wacce ta razana ta, ya ce, kishin banza kike yi, kishin da bai halatta addinin musulunci ba. Don haka ko da kin shirya mutuwa ne zan ƙara aure Rumaisa. Ta yi tsalle ta dire daga gadon kamar wata 'yar tsalle ta nuna masa ƙofa. Jabir, fita daga ɗakina, ba na son ganin fuskar ka Jabir, na tsane ka. Sai kama ta yana jijjiga ta cikin ƙaraji yake faɗin, ki dawo hayyacin ki Rumaisa, ki zama kowace irin mace da za ta iya zama da kishiya, ki cire son zuciya daga ranki. Maimakon ta yi magana sai ta kuma ja da baya tana kallon shi tamkar ta ga wata sabuwar halitta, har ta sami nasarar ficewa daga ɗakin, sai kuma ta kwasa a guje ta nufi kicin ɗinsu. Ya bi ta da sauri cike da fargaba abin da za ta aikata. Sai ji ta tura ƙofar kicin ɗin har da datsewa da makulli. Ya yi tsaye cike da ɓacin rai yana kiran sunanta amma ta ƙi amsawa. Ƙarshe ya leƙa ta tagar kicin ɗin sai ya hango ta kwance ta tattara jikinta tana ci gaba da kuka kamar wata 'yar matsitsiyar yarinya. Shi kam ko a tarihi da labarai da kallon fina-finai da yake bai taɓa cin karo da mace mai kishin matarsa ba.
Ya koma kan kujera ya zauna ya haɗa uban tagumi fatan shega ta fito, amma har dare ya tsala bai jiyo ko ɗuriyarta ba. Tun yana jiyo sautin kukanta har ya daina ji. A nan gurin gyangyaɗi ya kama shi, ya ɓingire a kujera ya kama bacci mai cike da mafarkai. Kiran sallah a salatu ne ya farkar da shi daga nan nauyin baccin da ya tafi. Idan sakan ƙofar kicin ya fara dira, sai ya ga ƙofar a buɗe. Hakan ya tabbatar masa da Rumaisa ta fice daga kicin ɗin, amma don ya ƙara tabbatarwa ya sanya ya miƙe tsam ya leƙa. Sai gabata ciki ɗin, don haka ya nufi ɗakinta ya kama ƙofar, sai ji ta a garkame. Ya wuce ɗakinsa ya ɗauro alwala ya nufi masallaci don kada ya rasa jam'i. Ita kan Rumaisa da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta tsakiyar dare a kan tayil ɗin kicin kamar wata almajira. Ana kiran sallar farko a firgice ta nufi ɗakinta bayan ta wuce Jabir a falo yana sharar baccinsa. Ko ta je ɗakin, wani sabon kuka ta dasa. Da ƙyar ta iya tashi ta yi sallah asuba da ta ji ana ta kwala kiran sallah a masallatai, ko addu'a ba ta yi ba, tana yin sallama ta koma ta kwanta ta ci gaba da kuka da saƙa wa zuciyarta abin da take ganin shine zai fishe ta. Tana jin kamar ta kira wayar yayarta Sakina ta gaya mata, amma sai ta ga rashin fa'idar yin hakan domin ta gama yanke shawara abin da za ta yi, domin tana ganin shine daidai. To bayan ya dawo daga masallaci, kai tsaye ɗakinsa ya koma ya zauna yana tunanin yadda zai yi da Rumaisa. Idan har iyakacin borin da za ta yi masa kenan ma da sauƙi, amma yana tsoron kada rigimar ta wuce haka. Yana nan a zaune bacci ya koma ɗauke shi. Ita dai da ta samu Shima'u mai aiki ta kammala shirya yara da ba su abin da za su karya, direba ya fice da su, sai ta fara ƙoƙarin aiwatar da shirinta. Don haka ta fara fitar da kayanta cikin akwatuna a hankali, har ta fitar da akwati biyar ta jere su a bayan motarta, sannan ta fara ƙoƙarin shiga domin dama ta ɗauko gyalanta. Jabir yana ta gyangyaɗi sai ya ji tashin mota. Da sauri ya tashi ya leƙa ta gashi, sai ya hango Rumaisa ce ke shirin ficewa. Ya kuwa bi ta da gudu yana cewa da mai gadi kada ya buɗe ƙofar, amma a banza domin san bai ji abin da yake faɗa ba har ta fice ɗin, sarai kuma ta hango shi ya fito a guje. Daidai lokacin ta saita motar ta ta hau kan titi, daidai lokacin Jabiru ya iso gurin mai gadi ya daka masa tsawa yana faɗin, "Sakare, ana maka magana kana can kana shashanci, san baka ji abin na ce ba ko?" Sai a sannan mai gadi ya gano laifin da ya yi, ya kama ba da haƙuri. Shi kan bai kuma cewa komai ba saboda tsaba takaici, ya juya kawai ya koma cikin gida cike da ɓacin ran abin da Rumaisa ta yi. Yana ganin ko yarinyar da aka aurar shekara ɗaya ba za ta yi hakan ba. Ita kan da ta sami sa'ar fita daga gidan, kai tsaye gidansu ta nufa cike da takaici. Allah ya taimake ta bata fara karambanin shiga da kayan ba, sai ta fara shiga ita kaɗai. To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Rumaisa wanda Fauziya D. Suleiman matar Bello Q4Q ta wallafa a shirin mana rai.